Taimaka ma wajen yadda zaka zauna da kowa lafiya. Da haka wajibinka ne ka kula da tsaftace bakinka. An gane? To a nan mun karanta gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Nana Aisha an tambaye ta da me manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake fara yi in ya shigo gida, me yake fara yi? Tace kana idza dakala yabda'u biswak, idan ya shigo yana fara aswaki, aswaki yake fara yi. Idan ya fara aswaki shikenan. Anan akwai abubuwan da za mu kalla guda biyu kuma guda uku. Sannan wannan asarin na Sayyidina Ali dan Abi Talib, Allah ya kara masa yadda, ya ce inna afawahakum turuqun lil Qur'an, bakin ku hanyar karatun alqur'ani ce, hanyar alqur'ani ce. Fa tayyibu habisuwa, ku tsarkake ta da aswaki. Saboda muhimmancin aswaki, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ransa mai albarka da daraja yana gab daga fita daga jikinsa mai daraja da albarka, bai fi ɗan ƙanƙanin lokaci ba zai fita, yana jingine a jikin Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. Abdurrahman ɗan uwanta ya shigo ɗakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ɗaga kansa mai daraja da albarka da idanunsa masu albarka ya kalli Abdurrahman. Nana Aisha ta gane, a wata ruwayar sai ta gane yana buƙatar aswakin, a wata ruwayar sai ya nuni, sai ta anshi aswakin, sai ta saka a bakinta, ta tauna shi, ta tauna shi ya laushi. Bayan yayi laushi sai ta ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tace bata taba ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kyautata aswaki, yayi aswaki ya kyautata shi irin wannan yanayin ba. Ma'ana yayi aswaki ya kyautata aswakinta, bai taba ya kyautata aswakinta ba taba gani ba. Kaga nan ana gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kusa barin duniya, 'yan mintuna kaɗan suka rage, amma yana tsaftace bakinsa, yana aswaki, yana gogewa. An fahimta da kyau? Yana aswaki, yana goge bakinsa da shi mai daraja da albarka. A nan Nana Aisha, Allah ya ƙara mata ta ce idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo gida, abin da yake fara yana fara aswaki. Me yasa? Me ya dalili? Saboda tsafta, saboda mu'amala. Ba haka ake faɗa ba, kuma kai ba ma ɗan boko ba ne ba. Ba haka ake faɗa ba, ba haka ake faɗa ba. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sumbanta iyalinsa in ya shigo gida. An fahimta? Wannan ita ce tafi kusanci da ladabi. Wannan kuma kalmar ka ta bariki ce ta yan birni, kuma kai ba dan bariki ba ne ko zai bai kamata a danganta haka ba, tana da nauyi mu a gurin mu. So manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ya shigo gida yana fara aswaki. Me yasa aka ce yana fara aswaki ne? Saboda yadda yake sumbanta iyalinsa. A nan gurin Bahaushe bai san wannan ba, to shi yasa muke so mu shigo da shi dan Bahaushe ya sani. Daga yau in kai kaɗai ne kai da iyalinka, akwai dama bata ci albasa ba, akwai yanayi ita baya ba a iya yi, ka shigo gida to shikenan. In kuma ta ci albasa, a yanayin ta fito da kicin, ka dan yi hogin ɗinta. In kuma kun tara iyali, karamar hukuma ce gaba ɗaya, to sai a hakura kenan ko sannu da zuwa shikenan, madalla, sai ka ɗau yaro a maimakon ita. A fahimta? Wannan ba zai yiwu ba kenan, sai dai in ka ƙara aure ko gidanka daban ko dai wani dalili ya sa. To saboda haka ba zai yiwu ba. To za ka iya dawowa, in ka dawo sai ka ɗan sumbanci iyalinka, goshinta, yanayin jikinta, wani guri za ka iya sumba, dole sai an goga baki da baki ba. An fahimta? To ko shi goshinta zaka, in bakinka na tashi da shauransu, abin ba zai ba da ma'ana ba. Haka ita ma idan bakinta na tashi. An fahimta? To shi yasa manzo Allah sun sai na aswaki, saboda yana fara me yana yanayin da zai bayu ga ya sumbaci iyalinsa.
Wannan kuma yana ganawa da
Sannan muhimmancin aswaki, manzon Allah sun sai na gana da mala'iku. An fahimta? Hata kai ta kawo, akwai athari wanda al-Imam At-Tirmidhi ya kawo a jami'insa, cewa cikin ɗaya daga cikin magabata ba a aljihu na riga a da aswaki a nan ke sa shi, da an zo za a yi kada kamata, amma yanzu kakkai kai kakkai. An fahimta? Kafin ka yi alwalarka, ka yi aswakinka, kakka shiga masallaci yanzu ka zo da zungure da aswaki, za a ka yi aswakin kafin ka zo. Wancan muna kawo shi ne da niyyar Ka gane muhimmancin abu. Hatta kai in za su yi sallah a lokacin, sai mutum ya goga aswaki, sai in ya gama sai ya sa shi a kunne. Amma kai ka kai, kar kai, kar kai, kar kai, zo nawa? Shikenan, ka yi kafin ka shigo. An fahimta? Yawwa, wannan shi daidai. Kaka furza wani, kaka zungure wani. Wani ma ya ce wannan ragowar yan Boko Haram ne kila, ba su suke yi wannan ba, ba su suke yi ba. Ce kaga ba dan Boko Haram ba ne wannan ya aka, musamman wannan ka kori ka zo da gajelen rawani da ce to wannan yaya dai, ba haka ba ne ba. Tsirfa ce kaka yi, ka fara yi man a waje, ba shikenan ba, an gama. Aha. To sai mu zo kan muhimmancin aswaki ta fuskar lafiya. Idan akwai wanda yana da cutar amosani na sanyi, a zahiri wannan amosanin yana kashe ma haƙoranka kai a karan kanka. In haƙorinka zai kai lokaci kaza, ba lallai ba ne ya kai, sai ya cire saboda rashin tsaftarsa. Wani ya same shi tun yana da shirin amosan da ke kai ya sauko zuwa wannan yana ɓata ma haƙora. Saboda haka dole ne ka samu magani wanda za ka yi amfani da shi. Idan wani ba wai bakinsa ne yake wari ba, daga ciki can ciki yake samun matsalar. Shi yasa in ka ji yunwa ta kama ka, musamman lokacin sanyi, idan kwalisa za ka ji bakinka wani lokacin ɗaci ɗaci, can cikinka yana wani karni karni yana taso ma a bakinka. Ba warin baki ba ne, inda zaka zo ka wanke bakinka ci abinci ya daina wannan, saboda wannan daga cikin ka abin yake fitowa, wannan warin sa ba na wannan ba ne. Amma akwai wanda rashin tsafta ne. Akwai inda ake jiwa a gyara haƙori, ga inda ake jiwa a wanke haƙora a gyara su. Ka je kawai abin da aka haramta, in haƙorinka ɗaya ke ka ce a yi ma fiƙa, an haramta, ko a kankare shi an haramta. Kankarewa ta ma'anai a feƙe shi, amma in kankare dattin ne a wanke ma haƙora, ga gurare nan da yawa, ga guri can, ga can ma, in ka bi ta hanyar can ma akwai, duka zaka je a wanke maka. Ana wanke haƙori, ba kuma tsada ne da shi ba, zaka je a yi. In ba zaka je ba, aƙalla in zaka yi azuwaki a kullum, abin da musulunci ya bayar, in mutum zai wanke bakinsa sau uku, ba wuce su ɗaya yake, mafi yawan Hausa su ɗaya suke da safe, wani ma da safen bai. Akwai iyalin da dama suna kuka da mazajensu. Na san wasu iyalin da suke magana mazajensu sukan iya kwana 5 ba su yi aswaki ba, suka tashi da safe haka suke, yadda suka haɗe da duk abin da suka haɗa fayar kuma hu shikenan, haka suke yi. Don haka da dattin bakin da abin da suka ci da ragowar na jiya, wa in tukaliduhum, sai su cinye kayan su, haka suke. Akan haka ta ce ga yanayin da suke da sauransu. So in ma wannan kaga ai babu sumbanta iyali, in babu sumbanta iyali soyayya bata kai yadda ta kai ba kenan. To idan zai yiwu, in ka samu dama, misali idan da mai kai amfani, man da ake wanke baki, ko ba sunansa mai ba?
Na'am.
Mai sunansa, ko ba sunansa mai ba? Eh?
Man goge baki.
A to kaga mun yi talla kenan. Mai shikenan, an fahimta? Yau ku gane in zaka yi magana akwai salon yadda zaka yi magana. In ka ce kaza, to na yi talla kenan. Zan ɗauke talla ne? A mai.
Goge baki.
Mai, a to yanzu muna magana wanke kai ne? Za a koya mun Hausa ne, a kwalin tana da shi. Awwa. Za ka zo ka wanke bakinka da mai da ake wanke baki da shi. An fahimta? To in ka samu dama, in baka shawara, kai so uku. Idan ka wanke inda mai ka wanke, to kamar bayan la'asar, ai in dai ba wani dalili ba, in ka dawo bayan la'asar ka sami, in kana son haƙoranka ma su kyau, su yi haske, su shi ba ma sai ka je wankewa ba. In ka dawo ko bayan la'asar ka dawo, ko bayan azahar ka dawo, ko ma yaushe ka dawo gida, ka samu gawayi. Gawayi dai ba wanda zan watan lissafi zan ka waye zan baki ciki a girka ba akwai. An fahimta? Ka samu gishiri, ka samu garin na'ana'a bushashe, garin na'ana'a. Ko yanzu ka je gwada gani, ko amosani gare ka da warin baki da tiya daina daga ranar insha Allah. Ka daka amosa, ai menene, garin na'ana'a yayi laushi, ka daka gawayi yayi laushi, gishiri dama shi yana da laushi ai, sai ka haɗe su gaba ɗaya. Ko ka samu abun da ake wankewa na zamani, ko ka samu itacen aswaki. Dama itacen aswakinka ka Ka tauna shi, sai ka dangwalo ruwa, sai ka dangwalo wannan abu. Wannan dai ai ba sai ma na koya ba ko, ai ba yara ba ne ku. Sai ka dangwalo, ka goge, ka goge hiki da waje, ka goge ko ina, ka gurza, ka gurza, ka goge bakinka, ba zai ƙara datti ba, ba zai ƙara wannan ba, insha Allah ba zai ƙara wannan ba. Za ga ko kana da dattin haƙori, to zai ka gwada ka gani, ka juri yin wannan. Wannan menene abin wahala? A wancan na ana ta naira kaza ta isa fa. Gawayi gashi nan a gidanka, in kuma ku yan gayi ne rufilin ake, sai ka je ka bayar. Gishiri na kaza ya isa, ka zo ka tattara shi a roba guda kullum kai. To ka riƙa yin wannan ka gani. Shawara ta biyu akan asuwa, ka kai wannan wancan da safi, wannan kai da yamma ko? To daddare ka gama cin abinci, ka gama abubuwa, zaka je kwanta. Dama ai ban tunanin da kayan da ka fita waje su kake jawa kwanta, kana dan sa kayan bacci, in dai ba irin mu ba ne ba ka dai, ai akwai yanayin da za a canza kuma an shiga wajen iyali ko. To sai ka sami irkasus, in kai namiji ne, irkasus sai ya zanto shi za ka yi. Dama kana da irkasus ɗinka, irkasus in ka so na naira kaza sai ya daɗe bai ƙare ba, sai ya zanto da shi za ka yi amfani. To wannan ka je ku gwada, zai baka abubuwa da yawa. Idan mace ce ita kuma, idan ta yi wancan man na safe, ta zo kuma da rana ta yi wancan amfani da wancan abubuwan da muka faɗa guda uku, wato gishiri a na ana garinta kenan bushashe, sai gawayi. To ita kuma ta samu asuwakinta, ta samu wancan asuwakin, shine zai fi amfani, ba ta da arak ba. An fahimta? Shine asuwakin da mata za su, in na ce na mata kan wasu ɗauka wani abu, irkasus, ta samu asuwakin irkasus. Irkasus gashi nan kaje nawa yake, akwai garin, ba garin ba, to asuwakin irkasus din. Yawwa, irkasus ba irin akwai wanda yake asuwaki kala kala ne, wanda ce da kai na mata ne kaza, ba ni ban ci da kai kuma ni dai kawai na ce ka samu. Yana sa abubuwa kaza, wannan bai shafe ni ba, ba talla na zuyi ba. Yana ƙara kaza, eh yana ƙara, amma ba sai ka ji ba, kai dai ka so ka ba matarka. Duk wanda yayi wancan, matarsa ta yi wancan, ko sumbanta ta yi, to ƙila rabon da ya sumbante ta ya samu gamsuwar sumbanta ƙila tun yana sabon shiga aure. Wannan kuma ka san da daɗi ba daɗi, shi kawai tunda bai san harkar ba, kawai a gurinsa da daɗi. To in dai yayi zai ji tunda yake bai taɓa sumbanta iyalinsa ya ji daɗi irin wannan ba. Saboda haka ita irkasus, irkasus nawa gaba ɗayan nan nawa za ka kashi in dai duk, saboda na yi magana akan gyara hammata a aski gashi, ita ma za mu shiga yanzu. Wani yake magana wai mai yana wai man da za a so na hammata, na ce kaza tun lokacin ma bai kai kaza ba yake kaza. Haba, kullum ai ta magana ana ta ciki, to wai shi cikin kullum akan sa ƙari, ai in ta ciki zaka bi haka mutu ba za ka biya shi ba. Ciki in ka bashi sai kuma ka ba wani abu. To shikenan, saboda ciki sai ka tafi tsirara, ka sa ka ƙi yin sutura saboda ciki, saboda kai ne ma ci. Kuma iya cinka akwai wanda ya fi ka ƙiba, ba za ka taɓa taro shi ba. Wani cikinsa in ka gan shi irin utullun ba da zalika ɗin, a fahimta. Akwai kuma irin zatu a ɗa'in gabjeje da za ka gan shi. Ko mashin ake haya, in ka ga normal mashin bajaj da ake haya da shi, sirdinsa a daidai a arewa kake, amma an a kudu kake ba zai yiwu ba. Saboda me? Saboda duk manya ne, sai dai a bankara shi aka sai da in suka danne shi zai zama normal. Amma in irin wannan hawa zai ka kula mana, in ka ga normal to a nan ake a da shi. Amma duk wanda ya taba zuwa Lagos ko ya je kaza, in ya dawo za ka mashin ɗinsa a bankare, to ba za ka gane shi kuma ba kai ba ka san me yasa ba. Saboda jibga jibga ne, to da sun hau sai ai balancing sai daidai. An fahimta? To wannan shine. To dan haka dai wannan fa'idar da aka faɗa sai a riƙe ta. Kaga a magana gyara baki ba sai an ƙara magana ba kenan. Babul fitrati, babun da ya zo na kiyayewa da wasu abubuwa na sunna. Waɗannan abubuwan da za a yi magana akan suna cikin sunna. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا سفيان بن عيينة عن الزهري عن سعيد بن مسيب عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ما يكي tsira da aminci Allah su kara tabbata gare shi ya ce alfitratu kamsun aw kamsun min alfitra. Akwai wasu abubuwa guda biyar suna cikin sunna, ko kuma abubuwa guda biyar sunna ne. Alkitanu, kaciya, ana yi wa maza kaciya, ana yi wa mata. Amma bayanin kaciyar mata ban san ya za a yi ba, ba yanzu ya kamata kila a yi bayani ba, ko kila ko an je kitabun nikahi insha Allah, ko an samu wata gaba. Amma dai akwai bayanin ta, shin yanzu kamata yi mata a riƙe musu kaciya ko kuma a'a ka a riƙe musu, za a yi wannan bayanin insha Allah. Amma dai maza ana yi musu, wani yana ƙarami, wani ya ɗan tasa, wani yana jinjiri, da ana yi. Walistihdadu, Da samun abu mai kaifi ka yanke, ka kankare, ka ya ake cewa, ka aske gashin mara, gashin mara. Wa taqlimul azfar, da yanke farauta. Wa natful ibdi, da asalin fassarar da tsige gashin hamata, amma ba kowa zai iya ba. Al-imamu Shafi'i malamin al-imamu Ahmad bin Hanbal. Al-imamu Ahmad bin Hanbal yana iya sawa ya tsige. Al-imamu Shafi'i ya ce kai kana da ƙarfin da zaka iya, ni ba zan bi sunna ta koyi, ya ce ni na koyar da kai ma, amma ba zan iya ba. An fahimta? Al-imamu Ahmad yana tsigewa, amma al-imamu Shafi'i askiya yake, baya iya. To kakka je ka tsige kai ma, ka so ya abaka ga ta nan ba ta da tsada, duk dai wannan ba za ta hana ka ci tuwon ba dai, ko ka gama cin tuwon zaka samu na canji. To ka je ka so wannan abar ka aski gashin a mara da gashin hammata. Wa qassu sharibi. To shi qassu sharibi hadisai biyu ne. Akwai wanda ya ce askewa ake gaba ɗaya ta ɗai. Shi yasa za ka ga hatta a malamai, malaman nan cikin gida da malaman waje, za ga wani nan yana aske shi ta ɗai, babu komai yake bari. To akwai hadisin da ya magana, akwai kuma wanda ya ce a rage. Da haka za ga ko malaman gida ko malaman waje akwai wanda ragewa yake, akwai wanda za ga gansu suna aske shi ta ɗai. Saboda haka baka da matsala, ko ka aske ya zama ta ɗai ka aske, ko kuma ya zanto ka rage shi. An gane? Saboda haka wannan dukkan yayi, ko ka aske ko kuma ka rage. An fahimta? قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا وكيع قال حدثنا زكريا بن أبي زائدة عن مصعب بن شيبة عن طلق بن حبيب عن أبي الزبير عن عائشة رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ما yake tsira da aminci Allah su ƙara tabbata gare shi ya ce, ishrun min alfitra, abubuwa guda 10 suna daga cikin sunna. Kassu sharibi, kaga nan me ya ce? Eh, me ya ce a nan? Shi ma haka ya ce a baya, a rage ko a rage gashin baki. Wa ifaful lihiya, a cika gemu ɗin nan gefe gaba ɗaya a cika shi, ya danganta da yadda ka samu kanka, in baka da shi sai ka haƙura. Wasiwak, da yin aswaki, yawan aswaki, kun ga shi mun yi bayanin sa. Wal istinshaq, da shakar ruwa, shakar ruwa a alwalaki. Istinshaqu bil ba, ka shaki ruwa ka face sosai saboda dattin da ke ciki, sai mutum ya kiyaye. Wa qasul adfar, da yanke farauta, ka gani ragewa aka ce su ma ko. Wa ghaslul barajimi, da wanke gurin da yake aje datti, kamar nan gurin, tsakanin nan gurin yan yatsu, yan yatsu, da inda zai iya, kamar nan gurin, da inda zai iya aje datti, to a wawwanke shi. Wa natful ibdi, da tsige ko aske gashin hamata. Wa halqul ana, da aske gashin mara. Wantiqasul ma'i, da kuma wantiqasu aka sa wantiqasul ma'i ya'ani alistija, da kuma mutum in ya zo alwala to ya kurkure, yayi tsarki ka yadda ya kamata, yayi tsarki, ya tsarkake jikinsa yadda ya kamata. Qala Zakariya qala Mus'ab wa nasitu al-ashira illa an takuna al-madmada, na manta na goma, maybe mai yiwuwa watakila ya zanto kurkura ne. Qala haddathana Salih bin Abi Salih wa Muhammad bin Yahya qala haddathana Abu al-Walid qala haddathana Hammad an Ali bin Zaid an Salamah bin Muhammad bin Ammar bin Yasir an Ammar bin Yasir anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, min alfitrati, yana daga cikin sunna tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, almadmadatu, kurkura baki, wal istinshaqu, shaqar ruwa, wasiwak, aswaki, wa qassu sharibi, rage gashin baki, wa taqlimul azfar, yanke farauta, wa natful ibdi, gashin hamata, wal istihdad, aske gashin mara, wa ghasl barajim, wanke guraren da suke aje datti, wal intidahu, da kuma al-intidah. Shi al-intidah akwai hadisan da suka zo guda biyu bayan wannan, shine rashul ma. To akwai hadisin da hasani ne, amma akwai hadisin da kuma bai inganta ba. Shine amma da ban tafi akan wancan matafiyar ba, amma yanzu na dawo kan wannan matafiyar saboda bayanan malamai.
Shine, amma kuma ba na ce zan bayani bane dan ku ɗauka. Wanda ya ga zai ɗauka shi kenan, wani in ya ɗauka zai samu cutar waswasi. Alintibah shine in ka gama alwala, ka yi tsarki kai, ko ka je ka kama ruwa ka yi, ko ka gama alwala ko ka kama ruwa, sai ka ɗebi ruwa ka yayyafa a al'aurarka. Saboda me? Sai malamai suka ce ko da ji kai akwai laima, ko ka ji akwai laima, sai ka ce a ai ruwan da na yayyafa.
Yan birni shi kuma danna shi zaka yi face face, ba turare ba ne ba. Kaka je ka so turare ka saka, in ka sa ya fara ma zafi, ba ruwa na, ba turare ba ne ba, kuma body da ake sawa kaya ko jiki ba ne ba. A'a, shi na nan ne daban. Ka tambayi yan birni sun san shi, ina nan haka yake, bai bin kaza, da kaza ne ba, yanzu ne ya zama kaza saboda yanayin abubuwa. Sai ka je ka turo shi, ko ka so kala kala, ka so na goga, ka so na fesa da kayi, musamman na fesawa lokacin zafi, in kai gumi da ka sa tayas tayas tayas, zai kala biyu ne shi ma. Akwai wanda yake mai wanda yake zuwa da kamar dusa, kana sa zaka ji kamar kankara ya ɗauke maka duk gumin gurin. In ya narke, inda zaka yi haka ya ko zaka ya zo dusarsa. Akwai kuma mai maiƙonsa, in ka zo ka fesa fes fes fes, na hamata ne kaɗai, ba jiki ake sa ba. In ka so turare dan feshi ka sa wannan, in ta samu cuta ko kuraje saboda to kai ka nemi ban gaya ba. Amma shi wannan yana nan da banki, in ka je su yan birni sun san shi. Sai ka zo sai ka fifisa, sai in ka kwanta kana kamshi, in kana tare da iyalin ka, kana kuma iyalin kuma kwanta kana wannan ma sai haifar da a sadu da juna. Amma dama ka yi kai kana bacci ka faɗo mata, dama kai buƙata ta kawo ba ka mai da matarka kamar masai. In ka je masai a gurguje kake zuwa, kuma a gurguje kake fitowa. Dama da ruwa ta fito matarka ba haka da ka zo fififi an gama biyu, shikenan sai bacci, sai da safe kuma ta ji gamsu. Wannan matsalar ta ce ba ta gamsu ba, kai in ta kai dai matsalar ka sani. Ya kamata in ka aske gashin hamata ka zo ka samu wannan a cikin abubuwa guda uku ne. In Allah ya wallahi babu wanda a cikin nan Allah bai hore maka kuɗin da zai siya wannan abu, amma wani bai taɓa sani ba, bai ma san sunansu ba, bai taɓa saya ba tun da yake. Kana malami ko kana ɗan siyasa ko kana basarake ko kana ko almajiri irina da muke makarantar yasu, za ka yi ko ba komai saboda mutane, za ka shiga cikin mutane, kai ko ba komai matarka inda za ka miƙa ka ɗaga, za ka ji kana ƙamshi. Kuma wallahi duk wanda yake shafa wannan, iya gumin da za ka yi na rana, ka cire rigarka, ka cire jikinka, za ka ji gurin ƙamshi yake. Baban na nufin wanda za su je su mako turare wayoyin su zuwa ba su turare da kayan zafin rana kamar kuma sai bara wani wari mai mara daɗi, ko ka kumza shi da ka zo wani zai kamar zai abai. Ka san wani yadda ka san boka in ya maka wani turare shi bai jinsa, amma wallahi ma ɗan dogon boka ba su ne suke sa turaren da zai wuce kanka, ko masu wurin irin masu wurin ka so turaren da ƙarfi ka cutar da kuma a Daidaita Sahu ka shigo. Eh, ba zan kuma ni da samu wannan ladan cutu na sahun farko, garin kuma na ƙarshe, wallahi bai cutu ba. To matsala rayuwa ta nake kallo, amma ka zo ka gumba da abu wani wai kuma kai haka sai mai wai sai su wancan turaren samun 300, sai kawo 100, sai mai 500, an gumba da mai shi zai lakato ya shafa a nan, bawan Allah ya lakato kuma ya zo ya buga nan. Allah ƙalla kana talaka ba saboda yanayin rayuwa, turaren ka uku ko guda huɗu. Wannan ka turare ma guda huɗu ai ba zai yi ba, sai dai in turare guda huɗu iya turare. Amma ka zo ai kana sa ƙananan kaya, ƙananan kayan nan akwai sirrin da ake musu. Akwai hayaƙin da zaka zo ka gari ne haka, gashi nan haka yake, wanda ake saiwa na waje, akwai wanda yake na gida, akwai masa gashi ne yana da kamshin sa haka yake, da kasan ganyen shayin an dafa shi haka yake. Sai ka je ka so, in ba ka so irin wancan na ibn ba su da baka da kuɗi, ka so kwando, kwando da ake ta menene din taliya ko na menene na ƙarfi, ga ɗan kwanan ɗan wannan abin da yake kasko, ka sa gaushin wuta, ka ɗebo shi ka zuba, sai ka sa kwando, hayaƙi zai fito ta mai saman kwando. Sai ka ɗauki ƴan ƙaramar rigarka da ɗan wancan abin da kake sa, kai ka san me nake nufi, sai ka ɗauke su sai ka sa su, ka yi musu turare kenan. Za ka yi da duk gumin, amma wani wannan sun je saka shi sun yi kwana 3, bawan Allah, kwana a ba ai ka sa shi yau dama Allah aƙalla ka je ka so su ga suna ana sa su 12 nan, wannan ta ciki 12, shi ma wancan 12, kullum za ka canza ɗaya ne. Amma wallahi wani ƙwaya kaga in ta fito ta leko nan gurin kuka haɗa ido, sai ka ji kunyata. Wallahi ma na sai ka ci za ka ganta ga ta nan ta ma saboda datti ma da ke ci, in aka wanke dama ta ma makale, dattin bai fita. Haka wandan zai makala shi da sauran tarin su da sauran sai maka kuma zai zo ya san da me san dandan kuma bai sami ba.
Allah ya saka da
Amma ka je ka so guda 12, ga sanan nawa suke? 12 ba duk shekara za ka canza, in ka dan birni da duk shekara ka canza. Amma mu yan ƙauye sai mu shekara 3 da sai ka so dake. Amma guda 12 yan rigar ka so, to ka sa masu turaren nan, ka kai turare na farko, sai ka zo akwai turare wanda yake gashi ne shi ma ana sai da kaza, ga wancan can, ga wancan can, ko ka sai wancan din na kuɗin, ko ka sai wancan, sai ka ciro shi, sai ka goga, ka goga musu, sai ka sa su. To dama jikin kuma ka fifisa jikin kasa, sai ya zanto suna kamshi kenan. Sai ka ɗauko wannan, sai ka fesa babbar riga, sai ka saka, sannan sai ka fesa, sai ka muskuta wanda za ka sa an so da ƙila ka gaisa da wani.
In musulunci ko da amma da amma ana ta cikin kai kullum a kuma wallahi cikin da aka mutu ba zai baka ba. In zaka je ka wannan shi ne sai ka ana magana tsafta ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya koyi da mu tsafta. An fahimta? Amma wani bai taɓa yi ba, babu ruwansa, baya yi, bai taɓa yi ba. Baka ganin ka je birni, yan birni da ka shiga cikin su kana shiga zaka ce hoya suke ne, ba tare da suke saka bane. Wancan wannan sirri ne na gaya maka mun, saboda wata ran muka je almajiranci ko zama sani muna ganin yadda suke, shi yasa muka zo gaya maka.
Allah ya saka da
An fahimta? Saboda haka in ka je sai ka, amma wani sai ya so tare ba ɗaya wai shi kenan da ya na goga ne da ya maka shi wai zai maka ana ka je abawa Allah. Ai a sinadarin ma wannan turaren haramun ne ka sa cibiyar a hammatarka, saboda gurin gumi yake, saboda haka a kiwon lafiya ka ba matsala ne, shi za a zo wani ƙungiya ko kuma gumi. Za ka ba a sa a hammata wannan. Na hammatar da bai yake ita in ka sa ko gumi kai nan ɗin kai gumi, wallahi kana sassana ko na sassana zai ci kamshi. An fahimta? Wannan abubuwan dan girman Allah ku taimaki rayuwa ta, ku taimaka ku masu iyali ku yi kuma sun baludu kuma har ci baludu. Eh, sai a taimaka dan Allah a taimaki rayuwa ta saboda masu iyali a dan taimaka saboda a dan samu abin nan ko. Eh, dan Allah a taimaki rayuwa ta, ai aka yi zuwa Allah zai ba da fa'ida. Kuma Allah zai ho in dai da gaske kake abubuwa Allah zai hore, amma kullum a talauci a ana ta wannan ba gara sai kwano ɗaya ba, ai ka sai kwano 10 ya kare wannan ba gari sai wallahi kai haƙuri ka je ka so, ba haka ba ne ba? Yau ai za a yi ko? Za a yi ko? Na? Ban ji ba. Ayo, kuma sun ɗauke ni talla ne? Ka taɓa jin mana mai suna wani abu a ciki? Ni dai na ga yan birni muka je zama suke, muka je birni mun ga suna yi. Shi ne muka zo muka ɗauko da kuma gaya mu. Sai kai ba ka zo kai, an fahimta? Sai ka yi kaɗa sai ka ji daɗin rayuwarka. Gurin kwanciyar ka ka ɗan fifisa za kwanta ka sai ka ji bacci mai daɗi, amma a ka zo kai Allah ya yi mana. Babu ma ya ƙuna rajulu idza dakala al-kala. To an fita daga ɓangaren tsafta ta ɓangaren wancan abubuwa na jiki, yanzu kuma an shiga ɓangaren addu'a. Babin da ya zo na idza dakala al-kala, idan mutum zai shiga ban ɗaki ana son yin addu'a. قال حدثنا محمد بن بدر بن بشار قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر وعبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا شعبة عن قتادة عن النضر بن أنس عن زيد بن أرقم قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كثيرا da wancan Allah suka tabbata gare shi shi inna hadhihi al-hushusha, waɗannan ciyawoyi da kuke gani a inda kuke jiwa kuna tsono ciyawa da yayi da bololi, muhtadaratun, aljanu suna zuwa gurin, suna zama gurin aljanu ne, gurin bujurwarsu ne. Fa idza dakala ahadukum, ay idza arada ahadukum an yadkhula, in ɗayan ku ya nufaci zai shiga, fal yaqul, ya ce Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal kaba'ir, Allah ka kare ni, ina neman tsari ka kare daga sharrin aljanu maza da aljanu mata. قال حدثنا جميل بن الحسن العتكي قال حدثنا عبد الأعلى ابن عبد الأعلى قال حدثنا سعيد يعني بن عروبة عن قتادة وهو السند قال حدثنا هارون بن إسحاق قال حدثنا عبد قال حدثنا سعيد عن قتادة عن القاسم بن عوف الشيباني عن زيد بن أرقم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال فذكر الحديث. قال حدثنا محمد بن حميد قال حدثنا الحكم بن بشير بن سليمان قال حدثنا خلاد الصفار عن الحكم النصري عن أبي إسحاق عن أبي جحيفة عن علي قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، من زم الله زيرا da wancan Allah su kara tabbata a gare shi ya ce sitru ma bainal jinni wa aurati bani adama, abin da yake rufe ganin aljanu da idan dan adam, abin da yake sitircewa ya zato aljani baya ganin dan adam in ya tsiritu. Duk lokacin da ka ci da kayanka za ka yi buƙata ko wanka ko fitsari ko bayan gida ko wani abu, abin da yake zama hijabi tsakaninka da aljanu. Idan da kalal kanifa, in ka shiga ban daki, an ya kule ce bismillah. Akwai kuma ka ce akwai ruwa da zaka ce bismillahil hakim, bismillahil hakim, to duk aljani ba zai ganka ba. Bismillahil hakim, duk aljani ba zai ganka ba insha Allah. قال حدثنا عمرو بن رافع قال حدثنا اسماعيل بن علي عن عبد العزيز بن صهيب عن انس بن مالك قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا دخل الكلام قال اعوذ بالله من الخبث والكبائر. قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا ابن ابي مريم قال حدثنا يحيى بن ايوب عن عبيد الله بن زحر عن علي بن زيد بن يزيد عن القاسم عن أبي أمامة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، ما yake tsira da wancan Allah su kara tabbata gare shi ce, la ya ajizu ahadukum, kada ɗayan ku ya gajiya mana, idan da kala mirfaqahu, in ya shiga makewayensa, an ya kula, ko da dai hadisin da ifi, sai ya ce Allahumma inni a'udhu bika min ar-rijsi an-najasi al-kabithi al-muqbithi ash-shaytanir rajim. Ba ma ku hada shi ba, ba ma ku sani ba, amma hadisin da ifi ne da ba ko. قال حدثنا أبو الحسن القطان قال حدثنا أبو حاتم قال حدثنا ابن أبي مريم فذكرنا وهو لم يقل في حديثه من الرجس النجس، إنما قال من الكبيث المكبث الشيطان الرجيم. باب ما يقول إذا خرج من الكلاء. To idan mutum ya fito daga ban ɗaki, me ya kamata ya faɗa? قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا يحيى يعني بن أبي بخير قال حدثنا إسرائيل قال حدثنا يوسف يعني بن أبي بردة قال سمعت أبي يقول دخلت على عائشة، na shiga wajen Aisha, Allah ya kara masa yadda, فسمعتها تقول، sai na ji na Aisha tana cewa كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا خرج من الغائط قال غفرانك. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito daga ban ɗaki yakan ce gufrana, gafar ka nake nema, Allah gafarta. قال أبو الحسن بن سلمة أخبرنا أبو حاتم قال حدثنا أبو غسان النهدي قال حدثنا إسرائيل نحوه قال حدثنا هارون بن إسحاق. هذا الحديث ضعيف الذي نحن على سرده. قال حدثنا عبد الرحمن المحاربي عن إسماعيل يعني بن مسلم عن الحسن وقتادة عن أنس بن مالك قال كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا خرج من الخلاء قال الحمد لله الذي أذهب عني الأذى وعافاني. Wannan dama mana karanta ko kusan a malikiyanci mun karanta shi na ga Izziya ko da wasu wurare. Jumla ta uku a karatunmu ne shine addu'o'in shiga ban ɗaki. In mutum zai shiga ban ɗaki, ana so ya shiga da kafa hagu. In zai shiga, lokacin da zai shiga ya ce Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal kaba'is, sai ya sa kafarsa ta hagu sai ya shiga. Idan ya shiga, ana son ya kalli mu a nan kudu ko arewa, amma in yanayi ya bayu zai kalli gabas da yamma tunda akwai rufi. Malamai kuma sun yi sauƙi a kaka, sai mutum ya kalli inda zai kalla, ko gabas da yamma ko kudu da arewa ko kusurwa da kusurwa, sai ya nauyaya a ɓangarensa na hagu, sai ya gama al'amuransa, sai ya tashi. In fitsari yayi, in ka tashi za ka tashi daga fitsari, in kai ka matse, ka matse, sai ka ɗan ƙara matsawa dan mara ka ta saki, ko ka ɗan miƙe kai taku ɗaya ko taku biyu dan ragowar ya ɗan saki sai ya fito, dan ka ɓata jikinka, sai ka matse ka tsaftace. In bayan gida ne, ka wanke, ka fara zuwa ruwan ka hannunka ruwa, sai ka kwarara, ka ittisalin abu, kana kwarara ruwa kana wankewa, ka gurje, ka gurje, ka wanke sosai, ka samu abu mai tsafta ka wanke jikinka. Shikenan, wannan kenan. In za ka fito, ka sa kafar dama ka fito da ita, ka ce gufrana. Ko da dai wannan hadisin alhamdulillah alladhi azhaba anni adha wa afani, akwai malamai da suka tattauna akai cewa za ka iya faɗansa, amma dai wancan gufrana din shi ya fi tabbata kuma shi za ka faɗa. Saboda haka shi ya fi tabbata, shi za ka faɗa. An fahimta? Malamai suka ce me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa gufranaka? Aka ce saboda wannan ta gufranaka, suka ce saboda in mutum ya shiga zai bayan gida yana ɗaukar mintuna. To waɗannan mintunan da manzon Allah sai ya ɗauka bai ambaci Allah ba, shine da ya fito ya nemi Allah ya gafarta mashi a ɗaukar lokaci da ya bai ambaci Allah ba. A ina me ya shigar da kai? Lalura ta buƙata. Awa na kake kana can buƙata, waye bukaci in baka hau me cutuwa ka? Menene zaka cutu da shi in baka hau ba? An yi lokacin da baka cata lafiyar kalau kuma yanzu ana saka ɓangaren kuɗi in kana hada-hada ko da an magana wallahi ba na samun dama saboda abubuwa sun yawa yanzu saboda maganar duniya ce, amma baka da lokaci. Manzon Allah ya shiga ban ɗaki ya fito ya ce gufranaka, Allah ya gafarta mu. Aka ce saboda dan lokacin da ya bata bai ambaci sunan Allah ba, manzon Allah sai ya ce Allah ya fi. Yanzu ka manzon Allah sai baya laifi ba, ba laifi ba. Yanzu kana da mu ce ka yi istighfari idan ka ji wannan magana.
A ina za ka yi? Wasu kuma suka ce hadisi na biyu ne ce alhamdulillah alladhi adhaba anil adha wa afani, suka ce ana yi ne maza Allah sun sai yana yi ne in ya tabbata saboda ya gode wa Allah da ya fitar mashi da wannan abubuwan da mutum ya ci ya fita a jikinsa, to sai ya gode wa Allah dan wannan sauƙi abin da ya yi a jikinsa. Ma'ana bayan gida ka shiga ka biya buƙata sai ka gode wa Allah akan abin da ya yi. Abubuwa nawa na Allah ya ma ni'ima ba ka gode mai ma baka tunani. Kula da lokaci. Kakan Ibn Taymiyyah, mun sha faɗan wannan. Kakan Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah to kakan Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah baban Ibn Taymiyyah, kakan Ibn Taymiyyah. Kusan Ibn Taymiyyah guda nawa ne? Uku. Akwai ɗa, akwai uba, akwai jika. To kakan da Ibn Rajab al-Hanbali yayi bayanin ya kawo tarjamarsa a littafin me?
Zainul Tabaqatil Hanabila.
A mujalladi na Shafi na
Na huɗu. Na manta.
A mujalladi na shafi na 5 zuwa kai gaba. Da ya tashi sai da ya kawo kakan Ibn Taymiyyah idan ya shiga ban ɗaki yana biyan buƙata, to zai samu wani ya riƙa ja mai baki yana karatu, yana ja mai baki, yana amfana da shi dan kada ya tafi a lokacin sa banza. Yana ban ɗaki ba sai ya cutuwa da zo karkai shi yana cin yana soki buƙatar sa, shi kuma yana ji kuma a gefe guda. To Ibn Rajab shi kuma da ya zo dan a nuna maka maza ne, Allah ya yarda da su. A nan shi kuma wannan abun kun kalla abun, na kawo muku abun, kun kalle shi ta wace fuska? Ta kula da me? Lokaci. Cewa kan lokacin sai tafi a banza yasa ake ja mai baki yana ji ko? To Ibn Rajab shi kuma da ya tafi ba haka ya kalla ba. Bayan wannan sai ya kalla ashe ya halatta in kana ban ɗaki ka ji karatu, sai ya dinga kawo masaloli, ya dinga kawo masaloli, ya dinga kawo masalolin da kai zaka sha mamaki ba. Kuma littafin na me? Na tarjama ne, amma sai da ya shiga fiqh. Dara kudu ne. Idan ɗalibai suka haɗu kafin fara karatu, idan ya ga ana ɗan jira ko a fara shirya karatu ko na abu, sai ta nafila. Wannan yana karatu da wannan yana munazara, wannan yana karatu da wannan suna tattaunawa, sai ya kabbara. Yana yin kabbara, wata rana yana sallah yana yin kabbara, sai ya ji ɗalibansa wani yana jan waye? Nusairu ibn Zu'ruq. Shi kusan da ba a dugo-dugo ba a wasu ko yanzu kawo mutum da shi, ai ba wasali, a to kuma wasali Alaji ka ba dan firamare ko dan sakandare ke dan kai nisa, ai magana wasali kuma ai kai ne wasali yanzu. To me amfani hawan da kai da sarfu da balaga kai da sauransu? Nusairu ibn Zu'luq, to da ya tashi jan bakin sai ya ce Yasiru bin Zu'luq. To Ibn Dara Qutni na sallah sai ya ce subhanallah. Kaga yanzu ba na mai magana, amma dan kula da lokaci saboda maye ne, Zahabi ya ce in magana ta tabbata a duniya ba a mai hadda irin Dara Qutni ba, dan jaraba da kwalkwalin addini. Ya ce subhanallah, sai ya ce Yasiru, ya ce subhanallah, ya ce Yasiru, ya ce Sa'idu, ya ce sai daga baya kawai da ya ga Dara Qutni ya ga kai ba zai fahimce ni ba, kawai sai dama ya sallah ake sallah kuma ya halatta me sai ai a karatu Qur'ani ne, ai tasbihi ko qira'a, sai ce nun wal qalami wa ma yasqurun, ya mai gyara. Da ya ce nun sai ce Nusayru bin Zuluk. Me sallah ne yau ɗalibi gyara saboda mai karatu yake, kawai sai ce nun wal qalami wa ma yasqurun, saboda ya gane ba ya kunci bace ba, ya ce Yasiru, ya ce Bashiru. Na taɓa ɗan wannan wata ya TikTok na ga ta taɓa hawa wannan abu, na taɓa sashi na gani. Da haka Nusairu bin Zu'ruq, to nunin ita ce Nusairu. Rana ta biyu wani mai jan baki zai ja Shu'aib an abi Abu bin Shu'aib an abi ajaddi, shi ma da yazo sai ya bata kawai sai ce qalu ya Shu'aib inna salawataka, saboda ai ya halatta in karanta dama me zan karanta a sallah, inna salawataka saboda haka sai ce Shu'aib, sai shi fa shi yake sallah amma shi yake mai gyara. Haka in ka je Madabu suna nan, Allah ya kara musu lafiya jikin wanda suka rasu. Mutum yana kwance kana jan muku tasar, yana kai fa kai da littafin hannunka, amma kuma shi bai ba littafin amma yana gyara. An fahimta? Lura da wannan insha Allah. A duba da lokaci. A bayanan da muka yi Sati 2 da suka gabata